To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, hukumar alkalan gasar La Liga sun yi bincike su karan kansu, kuma sun tabbatar da cewa an cuci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan season ɗin. Ku biyo ni ku sha labari. A yanzu labari yake fitowa cewa ƙungiyar ƙwallon kafa, ko kuma in ce hukumar alkalan wasa ta gasar La Liga, sun yi bincike, hukumar ƙwararru kenan na alkalan wasa a gasar La Liga, sun yi bincike daga cikin manyan kurakurai guda 10 da aka tafka a gasar La Liga. Ina jin wai ko a wasanni guda 50 ne ko wasanni guda nawa, a yadda suka bayyana. Daga cikin manyan kurakurai dai da aka yi a gasar La Liga, an fi cutan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, yayin da suka bayyana cewa daga cikin wannan kurakurai da aka yi da kuma hukunci da ba ta yanke, an fi taimakon ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Yes, na san mutane da dama wasu za su yi tunanin cewa ai lalle lalle magana ba haka take ba. Amma kuma idan muka koma muka yi duba da abubuwa da dama, to tabbas sai ka tabbatar da cewa an cuci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan season. Daga cikin misali dai, ko kuma in ce daga cikin babban cuta da ake ganin cewa an yi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, shine jan kati da aka ba wa ɗan wasa Dean Huijsen a wasan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad a gasar La Liga, wanda ana ganin wannan jan kati da aka ba dan wasa Dean Huijsen sam sam bata cancanta ba. Ma ana gani ba ne, duk wanda ya kalli wasan ya san cewa an cuci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kuma biyo bayan wasan, su ma hukumar alkalan wasa sun tabbatar da cewa an yi kuskure a wannan wajen, bai kamata ba dan wasa Dean Huijsen ba, duba da cewa ba shine last chance din dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wanda zai iya tare wannan player a baya ba. Akwai dan wasa Militao wanda zahirin gaskiya ma yana gaba da dan wasa Huijsen, amma dan wasa Huijsen yayi wannan foul ɗin, alkalin wasa yana zuwa ba tare da duba ko kuma wani abu ba, yanke hukunci ya ba dan wasa Dean Huijsen jan kati. So da dai sauran abubuwa da dama, akwai kurakurai da dama wanda aka yi a gasar La Liga, irin penalty da dai sauran abubuwa wanda aka hana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sannan kuma ga waɗanda za su ga cewa ai ba lalle lalle ba haka ba ne, kawai dai ana so a ɓoye ko kuma wani batun ne na daban. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, tun bayan bayyanar VAR a gasar La Liga, wanda bai sani bai je duba, abun da ya danganci kashe ƙwallo da kuma wasu abubuwa dai da dama, hana penalty da dai irin abubuwa da dama, offside da wayewa wanda VAR ta kashe, babu ƙungiyar da aka kashe mata ƙwallaye irin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wanda ba ta kashe. Idan baka sani ba, ka je ka duba. So wannan shine rahoto da ya fito a halin yanzu. Ni dai bakina da goro, ban ma so in tofa albarkacin bakina da faɗan wasu abubuwa da ya danganci wannan labarin ba, amma za ku iya shiga comment section ku ƙara bayyana mana naku ra'ayin. Allah ya sa mu dace.